Premier Radio.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu ji da gani, yan uwa musulmi baki ɗaya, muna gabatar da salama irin ta addinin Musulunci gare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Rayyanu Zakariya Sharfaɗi, limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ke Shekar Mai Ɗaki, Kumbotso Local Government, Kano. Na'am, alhamdulillahi. Kamar yadda aka shirya program cewa za mu tattauna akan fadala ta watan Ramadana da kuma fadalar wato dararen Ramadana. Watan Ramadana wata ne mai fadala a wajen dukkanin musulmai, kamar yadda aka sani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maganganu dangane da shi watan Ramadana da kuma ibadar watan da kuma ma waɗanda suke ibada a cikin watan. Na farko, Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ƙara da cewa: "Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran", sai ce: "Hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, faman shahida minkum shahra falyasum, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Wannan ayoyi sun fito mana da fadala ta watan Ramadana shi a kankin kansa, cewa wannan wata na Ramadana, ya ku wanda kuka imani da Allah, a cikin wannan wata ne Ubangiji ya faralta yin azumi a gare ku. Sai duniya kamar ta kalla, to meye hikimar yin azumi, meye dalilin yinsa? Sai ce kar ku damu, ai an yaka ne kama kutiba alal lazina min qablikum, kamar yadda aka faralta ga wanda suka wuce tun gabaninku. Kadai abin da ake buƙata lallai don mu ji tsoron Allah ne Allah ya sananta wannan azumi. Abin kalla aka ce, to dama kafin manzo Allah akwai al'ummar da suke azumi? Yace a'a. Malamai suka yi ta makarana a wajen tafsiri, su kawo makalai kala kala, suka ce a ai kafin manzo Allah ana azumin Ashura da tasu, ana azumin Tasu'a, ai kafin manzo Allah ana yin wani azumi na nisful yawm, rabin yini. To la'alla ko wa'annan ranaku ake nufi, shi yasa aka ce kama kutiba alazina min qablikum, tunda lokacin Annabi Adam wannan qadiya ta faru, ana yin azumin rabin yini. Lokacin Sayyidina Musa kuma ana yin azumin kwana guda ɗaya na tara. Saboda wannan ya zama cewa ko shi ake nufi. To ala ayyi halin, sai kuma ya ce a cikin watan Ramadana, falalar da Ubangiji ya bayar, Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wanda sauka Alƙur'ani babbar falala ce. A cikin watanni 12 Allah ya keɓance Ramadana ya sauka mana da shi. Kafin sauka Alƙur'ani, a cikin watan Ramadana aka saukar da Sufi Ibrahim wa Musa, kamar yadda mai Duratun Nasihi ne ya kawo. A cikin watan Ramadana kuma aka saukar da Injila. A watan Ramadana aka saukar da Attaura. A watan Ramadana aka saukar da manyan littafan da suka gabata kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kusan guda uku. Sannan Qur'ani ya zo a cikinsa, shi ma ya zama na huɗu. Sa'annan a cikin fallar da Allah ya bawa wannan wata dai, Allah ya keɓance shi da wani dare guda ɗaya wanda ake ayyana shi Lailatul Qadri. Wannan dare guda ɗaya ya fifici kusan daren wata 1000 a cikin lissafin kwanaki. A cikinsa Allah na saukar da mala'iku da ruh a ciki. Wannan yana daga cikin kyakkyawar fallar da Alƙur'ani ya keɓanci wannan wata da shi. Idan muka juya muka ƙara kallon wannan wata na Ramadana, daga cikin fallar da Ubangiji ya masa shine wata guda ɗaya wanda kwanansa ɗaya a cikin kwanakinsa ya yi daidai da wato wata 2 na kowane irin kwana, domin shine kaɗai yake da wata doka wanda Allah ya jarabce shi ko kaddara ta shi ya sha ruwa a Ramadana, sai aka ce fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Kaga kwana ɗaya a Ramadana ina daidai da kwana 60 na ibadar watanni waɗanda ba na Ramadana ba. Idan ka ɗauki wannan kwanaki da zaka ƙirga wannan kwana 60 kuma so 29 ko so 30, ina jin za mu samu lissafi mai yawa a ciki, a samu shekaru wanda sai ka haɗa wa'annan ibadun shekaru sannan su kai wa'annan kwanaki na Ramadana. To ko shakka babu wannan wata ya cika da fadala kamar da Alƙur'ani ya faɗa, ya cika da kuma fadala kamar da manzon Allah, in mun juya a wajen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa hadisin fadala, kamar da Imam Nawawi ya rawaito, ina cewa Allah tabaraka ta'ala ya faɗa saboda tsabagen fadala da daraja da Allah ya ajiye a cikin wannan wata, ya faɗi ladan azumi, ya faɗi ladan sallah, ya faɗi na zakka, ya faɗi kaza. Amma da aka zo Ramadana sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce masa: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi."
Azumi nawa ne, ni nake sakantawa da shi. Babu ɗaya daga cikin bayin Allah wanda zai azumin Ramadana, a ruwayar Anas bin Malikin kenan, babu ɗaya daga cikin bayin Allah wanda zai azumin watan Ramadana a cikin wannan shekara a ƙaidin rayuwarsa, face Ubangiji ya gafarta masa dukkan tarki auladinsa, ma'ana sayyi'arsa, har zuwa zagayowa wata shekara a gare shi. Wannan fadala ce mai girma wacce ta fita daga cikin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara mana da hadisi yake cewa akwai, domin shi mai azumi ya samu wannan fadala ne dan ya bar cinsa, ya bar shansa, ya bar sha'awarsa, ya bar dukkanin wani abu da yake motsawa a cikin rayuwarsa, da haka Allah yake ninka masa wannan. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wanda Muslim ya rawaito, ina cewa babu wani aiki da ɗan adam yake yin sa na daga alkhairi face ana ninka masa alkhairinsa har zuwa ninki wato 600. Wannan ninkin 600, Ubangiji ya ce to sai dai azumi kadai, domin shi nawa ne, ni ne nake sakantawa da ladansa. Bawa bai yi wannan azumin ba face ya haɗe a cikin wa'annan darajoji da ya samu. Ala ta halin, wayannan abubuwan da kake ji da gani suna daga cikin falalolin azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mana mai azumi na da farin ciki guda biyu. Farin cikin farko yayin buɗe baki, farin ciki na biyu ice yayin haɗuwarsa da Ubangiji a ranar alkiyama. Wannan ina ya cika da cikin falala ta azumi. Iya to da wata irin al'ada da ɗan adam yake kai, kamar ɗauke yunwa, takan iya canja bakin ɗan adam ya zama ya wari, ko wani bashi, ko wani yanayi da ɗan adam ba zai iya jin daɗin wannan ba. Wanda hadisai na baya wanda ba na azumi ba, annabi ya magana akan cewa ko shafa wani abu mai wari ko tafarnuwa ko abu, la taqribu masajidana bi rihi thawm fa innahu yu'dhina. Amma da aka zo shi warin bakin mai azumi, sai manzon Allah ya ce warin bakin mai azumi shine yafi daɗi ko yafi ƙamshi ko yafi tsarki daga cikin ƙamshin turaren almiski na aljanna. Wannan falala ta kai kenan hatta abin da ake korewa na mai azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga darajarsa, yana ƙara kusanta shi da shi saboda albarkacin wannan azumi na Ramadana. Sa'annan kuma ya ƙare mana cewa a hadisin Sa'ad bin Abi Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa da zai azumi dan girman zatin Allah kuma ya nufi zatin Allah da shi, face Ubangiji ya nesanta shi daga azabar jahannama. Lallai kenan bayan niyyar azumin kuma bawa ya kalli zatin Allah da ikhlasi da shi, to Allah zai masa ya nesanta shi daga azabar wuta saboda kyakkyawan niyya da kuma yin azumi. Wannan hadisin da ya gabata shine hadisi muttafaqi wanda Bukhari da Muslim suka yi istinbadi a kansa dangane da fadala ta azumin wannan wata na Ramadana. Sa'annan a bayan haka, har dai yau wannan wata cike yake da fadaloli a kan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, hadisin da manzo Allah yake cewa an rawaito shi, wanda di to ne na ta'aliki da ciyarwa, wanda di ya zo Ramadana izo yayi aiki na alkhairi kamar salloli, kamar ciyarwa, kamar wa'azi, kamar kyautatawa, kamar daidaita tsakanin mutum biyu, musamman a cikin watan Ramadana, Allah yana ninninka aikin wannan bawa fiye da ninkin daraja kusan 700. Wannan Abi Sa'id al-Khudri shi ya rawaito wannan hadisi na cewa idan bawa yi wannan zai samu wannan makala a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.